Ana kama mu ana ci mana mutunci, tsakani da Allah ba mu san me ya faru ba.
Ba sata muke yi ba, akan neman halaliyan mu muke.
Sun mana mu ATM, wallahi da sun kama mu kawai kuɗi suke ansa.
A an san ka ne amma mutunci zaka bada 10,000 a sake ka.
Da sitika da komai sun kama shi, sai da ije asaran kuɗi ya fito da keke.
KASTLEA da suke takura mana su kuɗi, ba ma son sa hanyar nan kawai.
Magana.
To kamar da kuke ganin wannan hayaniyar da ke aukuwa a jihar Kaduna kenan, waɗanda suke sana'a ta keke napep, wasu kan ce agwagwa da buje, wasu kan ce a daidaita sahu. Ɗaya daga cikinsu jami'ai suka cire masa tayoyin napep. Hakan ya sa wasu daga cikin masu wannan sana'a suka tara hanya. Mun zanta da su don jin babban dalilin da ya sa suka tsaya akan wannan hanya.
Sunana Murtala Muhammad. Eh, akan abokinmu ne aka kama a daidai can wuraren, aka cire tayoyin keken duka.
Sun mana mu ATM, wallahi da sun kama mu kawai kuɗi suke ansa. Yawwa, ya kamata da matsalar su koko da gida koko da balas. Gaskiya 'yan KASTLEA suna takura muna. Sun fitar da sitika, mun sai sitika, mun ba da haɗin kai, mun sai sitika saboda mu samu haɗin kai da su. Amma kwanaki ma ɗan na'una wanda ina kusa da ni da sitika da komai sun kama shi, sai da ije asaran kuɗi ya fito da keke.
Yan KASTLEA suna zalunta mu fiye da tunanin mai tunani, ko ba gaskiya ba? Idan sun kama mu, muna dan basu, muna siyan tiket, muna siyan komai da ake nema, muna da su. Amma an sun kama mu sun kai mu gidansu, suna karɓar mana 30,000, 40,000, karanci 25. A an san ka ne amma mutunci zaka bada 10,000 a sake ka. To muna neman adalci a wannan fannin.
Sunana Mala Bakar. Mun tara hanya ne sakamakon muna ganin KASTLEA ko yaushe suna tare mu, suna kama mu, ba mu san dalilin da ake kama ba. A matsayin mu na 'yan ƙasa mun fito, kullum sai an kama mu, ana ba su tara, kuma kullum kama mu suke, mu san dalili ba. KASTLEA da suke takura mana su kuɗi, ba ma son sa hanyar nan kawai.
Mutum za a bashi keke ₦12,000 ya fito a kama shi, ko kuma a ce a an karɓe keken shi sai ya biya 20,000. To shi yasa kowa kaga hankalin shi ya tashi. Wannan ɗan uwanmu ne aka cire matayoyi. Saboda haka shi yasa muka ce gaskiya ba mu yadda ba, wannan zaluncin da ake mana a wannan hanyar ba ma son shi, bai mana ba. Shi yasa muka tattare hanyar na, saboda me? Ba sata muke yi ba, akan neman halaliyan mu muke.
Ana kama mu ana ci mana mutunci, tsakani da Allah ba mu san me ya faru ba. Hanyar nan sai a ce wai an hana aiki a hanyar nan. Mu me dalilin da yasa aka ce an hana? 'Yan sanda su tsare mu, KASTLEA su tsare mu, 'yan iska, 'yan ticket a banza a wofi, mu ba mu san me ba. A ce ya ƙungiya ko wani a su kama mu su dinga wulaƙanta mu, kuma da sana'ar mu muna rufa mu kanmu asiri.
To daga bisani mun zanta da ɗaya daga cikin shugabannin masu sana'ar keke napep a jihar Kaduna, shi kuma ya bayyana mana abin da ya sani da kuma irin matakin da za su ɗauka.
Assalamu alaikum, sunana Aminu Ibrahim Gwaranyo, shugaban masu keke napep a cikin jihar Kaduna. To gaskiya abin da yake faruwa, akwai problem ne na KASTLEA da kuma constabulary da yake damun su direbobin keke napep gaskiyar magana. Babban matsalar da ta jawo wannan damuwar shine cire taya.